Ake ci gaba da tunkara harkokin zaɓukan shekarar 2027, rashin jituwa na ƙara tsananta tsakanin magoya bayan gwamnan jihar Kano da na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a daidai lokacin da ake ci gaba da dakon ficewar gwamnan daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, da har yanzu ba a ji ta bakin gwamnan ba, duk kuwa da zargin shirye-shiryen da ake hango jagoran jam'iyyar APC Kanan na yi domin tabbatuwar wancan tsari. Wannan da yana zuwa ne lokacin da jam'iyyar ADC jihar Jigawa ta buɗe babin karɓar magoya baya, bayan da shugabannin jam'iyyar suka fara ikirarin cewa yanzu ba suka fara. Samu leƙa dambarwar shugabancin da ta kundo kai a ƙungiyar 'yan acabar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, bayan zargin 'yan siyasa da ƙoƙarin raba kawunan 'ya'yan wancan ƙungiya. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda ake ci gaba da tunkara harkokin zaɓukan shekarar 2027, lamarin siyasa ne ke ci gaba da ɗaukar zafi tsakanin 'yan siyasar da bazarsu take rawa domin dacewa da buƙatun manyan zaɓukan da ke tafe, a daidai lokacin da batun sauyin sheka ke ci gaba da kaɗawa tsakanin manyan jam'iyyun siyasa. Babban batun da yanzu ke kan gaba wajen ganin yiwuwarsa shine batun sauyin shekar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, daga NNPP zuwa APC, da wasu bayanai ke ci gaba da bayyana kan irin yadda dangantaka ke ci gaba da yin tsami tsakanin magoya bayan gwamnan da na jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dai ya biyo bayan irin yadda kalaman ɓangarorin biyu ke nuna tsamin alakar, baya ga batun ƙauracewa tarukan juna, gabar da ake ci gaba da dakon sauyin shekar gwamnan, da koda a ranar Litinin nan sai da aka samu ƙarin jami'an tsaro a gidan gwamnatin Kanan, da har yanzu babu wata sanarwa da ke tabbatar da wancan sauyin sheka. Ire-iren wannan abubuwa da yana ci gaba da bayyana baya ga 'yan siyasar da har yanzu ba a san matsayarsu ba, ko dai ci gaba da zama a jam'iyyunsu ko kuma wannan sauyin shekar da yanzu haka shi ke ci gaba da cin kasuwa tsakanin 'yan siyasar. To wannan kenan. Kudanen jihar Jigawa, batun sauyin shekar wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da PDP za mu fara da shi, wanda ya gudana a unguwar Dan Masara da ke birnin Dutse, kamar yadda muka jiyo coordinator jam'iyyar ADC karamar hukumar Dutse, Ma'azu Bojo Galamawa, na cewa yanzu ma suka fara.
Gahi mutane mun zo mun wanki mutane na jam'iyyar APC da PDP sun dawo jam'iyyar ADC, samar mutum 1,500. Haka ne? Haka ne? To in Allah da wannan tafiya tamu ta ni a matsayina na coordinator na jam'iyyar ADC na Dutse Local Gamma. Insha Allahu ku fito kanku da kwarkwatanku, in Allah da kafin wannan lokaci tafiya ce ta amana, babu ƙarya a cikinta. Insha Allahu ADC alheri, ADC. To gaskiya jama'ar mutanen Masara, mune wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan gu lafiya, Allah mai da mu gidanmu lafiya.
Kuda wasu daga cikin waɗanda suka yi wancan sauyin shiga sun bayyana dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Mu mafi yawanci 'yan jam'iyyar PDP ne da APC, amma a wannan rana muna tabbata muku cewar mun dawo jam'iyyar ADC mai alamar masabiha. Matanmu da matasanmu, bi izin Allah za mu ba wannan jam'iyya gudunmuwa 100%. Dama mu mun taso a cikin gwagwarmaya ta siyasa, zan iya cewa dai a garin Dan Masara ne ba a sanna a matsayin dan siyasa ba, kun fa sai na da manaja. Mun yadda za mu yi jam'iyyar ADC da amana.
Kada mu tsaya mu bi son zuciyarmu da duk abin da ya taso, an ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to mu sai mu tsaya mu ƙyale ka iyalan, mu tsaya mu jajirce akan wannan jam'iyya, domin wahalar da muke sha ya kamata a ce wahalar mu ta zo ƙarshe yanzu.
Da wani sai mu leka dambarwa ƙungiyar 'yan acaba karamar hukumar Birnin Kudu da ake zargin amfani da siyasa wajen sauya shugabar waccan ƙungiya, kamar yadda muka jiyo guda daga cikin shugabannin waccan ƙungiya, Sani Adamu, na martani ga masu wancan ikirari.
Ya ce mana an turo shi ya zo ya cire shugaban da aka naɗa mana. Bayan mutuwar shugabanmu da ya yi, an naɗa mana Shehu Bayawa a matsayin shugaba, kuma sannan ya zo ya ce wai SSG da ciyaman sun turo shi ya zo ya gaya masa cewa ya sauko za a naɗa Jalo. Mu 'yan karamar hukumar Birnin Kudu mutane ne masu son zaman lafiya. Kar wani mutum ya shigo ƙungiyar mu ya zo ya kawo mana rigima a karamar hukumar Birnin Kudu. Wallahi, wallahi, Kowaye shi, za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Ƙungiyar mu ƙungiya ce ta neman abinci, amma wani mutum ya zo mai suna Musa Kwaimawa ya ce wai an turo shi. Saboda haka muna ƙalubalantarsa, ba zai raba kan ƙungiyar mu ba ta Birnin Kudu. Saboda haka ƙungiyar mu, sana'ar mu daban, siyasa daban.
Sai da inda yake hakurkurtar da tarin magoya bayan ƙungiyar 'yan acaɓa ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, Shehu Dauda mai lakabin Bayawa cewa yake har yanzu shine halastancin shugaban waccan ƙungiya, don haka ma su yi watsi da wata jita-jita.
Ciyaman ya ce wa mutane, "Wa kuke so?" Mutane na suka ce ni suke so. Kuma a gaban mutane na ya ce sama da 300, ya ce kulili ya yi muku? Suka ce ya yi musu. Suka ce kulili ya yi muku? Suka ce ya yi muku. Saboda haka ya ce to ku je na bashi. To yanzu daga ƙarshe ni ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu na 'yan acaɓar Birnin Kudu. Sannan Musa Kwaimawa ya zo ya haɗa husuma. Sannan ya ce waye Jalo? Na ce masa Jalo yana nan ɗan acaɓa ne. Shine ya ce to ciyaman yana da interest, shi yake so a bewa ciyaman ɗin 'yan acaɓa na Birnin Kudu. Sannan ya zo ya ce SSG ma yana da interest a zo a bewa Jalo ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Saboda haka ni ina nan darman. Ya ce wai a bewa Jalo ciyaman ɗin 'yan acaɓa na Birnin Kudu, ni kuma a bani sakatare. Saboda haka ba a yadda ba, su kwantar da hankali, ina nan.
Shehu Muhammad Bayawa kenan. Daga yankin karamar hukumar Gwaram ma ƙungiyar nan ta gayya Ambassadors ce ta gudanar da taron ta da ta saba yi duk shekara domin sada zumunci tsakanin mambobi tare da yin tilawar nasarorin da ta samu, musamman ma wanzuwar haɗin kai. Jim kaɗan bayan kammala wancan taro na wannan shekara ta 2026 da aka gudana a sakatariyar mulkin karamar hukumar Gwaram, wasu daga cikin jagororin mazaɓu irin su Ya'u Garba Budinga, sakataren ƙungiyar na mazaɓar Tsangarwa, ya ce an samu sauye-sauye tun bayan zuwar wannan ƙungiya.
Haɗa kan jama'ar ƙaramar hukumar Gwaram a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Shugaban tafiyar nan tamu shine Yahaya Zubairu Fagam, leader ɗinta gaba ɗaya shine Fatuhu Adamu Kila. Kuma muna ganin ci gaba sosai da haɗa kan ƙaramar hukumar Gwaram. In Allah yarda kuma muna fatan jihar Jigawa ma in Allah yarda sai ta kawo mana ci gaba.
Kana nufin ƙungiyar ta samar da haɗin kai?
Haɗin kai sosai kuwa.
Ta wace fuska ke?
Mun ga abubuwa na ci gaba wanda da a siyasar ƙaramar hukumar Gwaram muna samun ɓangare-ɓangare, idan wannan yayi nan sai ka ji ya ce a ba ruwansa da wannan, gidanmu daban da wannan. To yanzu gaskiya kanmu ya haɗu gu ɗaya, ba wani ɓangaren gidan su wancan, gidan su wancan. Yanzu duk mun haɗa kanmu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sauran mabiya da al'umma kan muna so su yi koyi da mu yi koyi gaba ɗayan mu da Dr. Fatuhu Adamu Kila. Duk wanda zai taso ya haɗa kan ƙaramar hukumar Gwaram, muna fatan Allah ya kawo mana ci gaba sosai. Saboda haka mu kuma yanzu Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, duk wata baraka ya ɗinke mana ita mu a nan.
Shi wa kenan wani?
Dr. Fatuhu Adamu Kila.
Kuna shi ma Zaharaddini Azamu Bosso, shugaban matasan ƙungiyar a mazaɓar Fagam, irin sauyin da ƙungiyar ta gayya Ambassador ta samo yake bayyanawa.
Ta kawo mana ci gaba na haɗin kayan al'umma. Da muna rarrabe-rarrabe a kawunan mu na siyasa, gashi dai muna cikin jam'iyya ɗaya amma kawunan shugabanninmu bai haɗu ba, ballantana mu matasan da suke mulka. Cikin ikwar Allah, wannan ƙungiya da Allah ya kawo mana jajirtaccen shugaba, ya kawo mana jajirtattun matasa masu ilimi masu hazaƙa a cikinta, ya kawo mana kuma ci gaba da haɗin kayi, har waɗanda suke shugabantar namu su ma yanzu alhamdulillah kansu ya haɗu. Wannan na farko ci gaba da muka samu kenan a wannan ƙungiya. Na biyu, ƙungiyar nan ta taka mana rawar gani ko tana taka mana rawar gani a kayan abubuwa da take kawo mana lungu da saƙo na ci gaba. Kamar ɓangaren mai girma gwamna, idan ya kawo ayyuka akan iya zakulo da wasu abubuwa lungu da saƙo da kakkara, a bawa matasa, bawa mata, a bawa yara, a ba da makafi, a ba da guragu. Alhamdulillah, ƙungiyar nan tana shiga tana iya bakin ƙoƙarinta, tana samo da irin waɗannan mutane ana taimaka musu. Sannan ƙungiyar nan ta yi ƙoƙari, Allah ya taimake mu, an ɗora mana jajirtacce Malam Fatuhu Kila a matsayinsa na leader na wannan ƙungiya tamu.
Zaradina Adamu Bosso kenan. Daga nan bari mu leƙa yankin karamar hukumar ta kai domin ɗauko korafin matasan garin Awazara kan wani aikin hanya da suke zargin an yi musu mara inganci, kamar yadda shugaban matasan yankin Mansur Abdullahi ke bayyanawa.
Aikin hanyar da aka yi mana wannan kowa yana nan kuma ga su kowa sun ji, haka ne ko ba haka bane? Mu wannan aiki aka mana ko aika Ga mu dai ga 'yan garinmu, wannan magana muke ga mahukunta hanyar nan, muke kiransu akan wanda ya san allakin aikin hanya a kansu yake ko a kansu yake, to ya kamata su zo su duba. Sun turo mana masu aiki, amma waɗanda ba su san aiki ba. Saboda me? Da tsakiyar hanya inda aka zuba ƙasa da kuma saman gona, saman gona ya fi duk inda ka san hanya. So ake a ce tsakiyar hanya ta fi gona tudu. Saboda me? A yanzu hakan nan ƙarshen damuna suka yi aiki nan, amma idan aka zo aka yi ruwa, inna ruwa ba ta ruwa ma taruwa yake yi cikin garinmu, ba mu da gun mu fitar ruwa. Saboda haka da yanzu haka da damuna muka ake wannan hanya, da yanzu haka a damuna muke, da ba wannan korafin za mu zo mu korafin a tallafa mana, a ruwe mana gidaje. Saboda me? Hanyar mu ba ta da kyau, ba hanya aka yi mana ba, hanya aka yi mana. Saboda haka waɗanda suke da iko akan wannan abu su fito su zo su gani, ba ƙarya muka yi musu ba. Manajojinsu sun sa manajojinsu ba su yi musu aiki mai kyau ba. Saboda haka muna kira akan mu ma ba abin da aka mana mai inganci shi za mu yi. Wannan during of election, lokacin zaɓe ne yake tahowa, kada mutum ya ga mun mara abin da ba haka yake ba. Idan mutum ya mara abin da ba haka yake ba, mu ma shi za mu yi masa. Ina ƙara ƙorafi akan me? Akan wannan aiki namu na masallaci da muka ɗauko, kowa ya watsa da shi, saboda yanzu aikin ibada ba shi ne a gaban shugabanninmu ba.
Masar Abdullahi kenan. Idan muka ranar karamar hukumar Dutse, su ma matasan yankin Lima Gabas korafin suke bayyanawa kan irin kalubalen da suke fuskanta a wancan yanki, kamar yadda muka jiyo Inuwa Muhammad na bayyana ire-iren waɗancan matsaloli.
Ciyaman ɗin Dutse da kuma Dutse constituency dukkan iya zuwa mun je akalla ya fi so biyar zuwa mu kai musu matsatsalun wannan yankin namu, amma ba su duba mu ba. Gashi lokaci neman kurewa yake, za mu iya cewa next year campaign za a tafi. Babban matsatsalin shine ɓangaren hanya, wutar lantarki, ɓangaren ruwa. Wannan yanki namu muna da wannan babban matsatsalu a wannan yankin namu. Da Farin Dutse ba ruwa, Gwangwa ba wutar lantarki, Sabon Garin Madora ba wuta ba ruwa, Raju ba wuta ba ruwa. Ga ɓangaren Galadanci, babban matsatsalin su masu za a iya cewa ya fi ɓangare uku, saboda su ba su da matsayin ruwa a gan, ba su da wutar lantarki mai kyau. Ga ɓangaren hanya ta ɓangaren su na gabar babu. Ya kamata a ce wannan gwamnati mai albarka ta Umar Namadi, muna ɗaya daga cikin wanda muka jagoranci wannan tafiya ta Umar Namadi, wanda muna ɗaya daga cikin ƙungiyar Ibrahim Awal Kwacir Runturum, wanda lot 27 local government na jihar Jigawa da al'ummar yankin Limawa Gabas muka taka muka je da hunturin sanyi muka yi wa mai girma Dan Moɗi campaign.
Inuwa Muhammad kenan. Da gwamnati sai mu leƙa yankin karamar hukumar Birnin Kudu da muka jiyo Haruna Lawan Ɗan Zaki na bayyana shirin sa na tabbatar da tsaron kayayyakin yankin, tunda yana zargin waɗanda ya kamata su kula da waɗancan kayayyaki ba za su iya ba.
Tun da aka kawo sabon sakatare ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, sai ɓoye-ɓoye yake yi. Yasa kullum muke gaya mutane gaskiya abin da yake faruwa. Kuma ina kira da 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Jigawa ga baki ɗaya. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa a taimake ni da sadaka karnuka guda uku in hada da karena da ya ɓace, Allah ya dawo mini da shi. Zan ba da taimako ni ma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Idan karnukan suka zama guda huɗu, zan aje biyu a sakatariya, biyu a cikin gari, sakamakon mun rasa wa yake kula da kayan haƙƙin local government. Gwamna, ka taimake ni da karnuka ƙwaya uku in hada su zama huɗu, saboda irin sace-sacen da ake a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Yau an sace mana diran mai 25, mun ci gita mun rasa inda suke. Baya sun muke so a yi bincike za a yi a inda aka aje man, sai an gano shi. Kuma rantsuwa a rediyo sai mai gaskiya. Duk abin da muke faɗi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu in ba gaskiya ba ne ba, gwamnati ta ɗau mataki a kan mu, a kai mu kotu a gurfanar da mu.
Haruna Lawan Ɗan Zaki Tsallakawa kenan. Suna abin kada shani irin na siyasa, shi kuwa kawo wakilin ƙasa yabo yake tafa da shi ga shugaban ƙaramar hukumar da kuma miƙa bukatun 'ya'yan ƙungiyar su.
Wannan sakataren karamar hukuma ba kishiya ne a gurin mai girma Bulda ba, Bulda ma bai ɗauke a matsayin kishiya ba. Kullum ayyukansu na ci gaban al'umma suke, kansu a haɗe yake muna Ai wasu ne zaka ji suna ta soki burutsu, suna ta so su kulla husuma tsakanin wa'annan.
In ba rami mai kama gar rami.
To wa'annan mutane da ci gaban Birnin Kudu suka zo a zuciyarsu, ba wai sun zo ne don hayaniya ba. Sannan muna mai girma gwamna barka da dawowa da tafiyar da yayi, da fatan an isa gida lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya da ƙwarin gwiwa ci gaba da hidimtawa al'umma. Mai girma gwamna, a taimaki 'yan acaɓar jihar Jigawa. Mu muke yawo da riguna madauke da hoton mai girma gwamna, muke shiga lungu da saƙo Mu ɗauki dakon huluna na 'yan siyasa, muna shiga lungu da saƙo, muna karaɗe jihar nan.
Kamar tallafi ne?
Amma Nura, abin da nake gaya maka shine, wato a yanzu haka 'yan acaɓa sun gajiya, mashinan mu mun gajiya. Babban yanzu abin da yake tayarwa ɗan acaɓa hankali shine a ce ya samu fasinja ya tafi garu.
Amma dai kana ganin mashinan ƙarfin su bai kai ba, yana buƙatar a musu sabis kenan.
Kwarai da gaske, mai girma gwamna yana taimakon ƙungiyoyi kala-kala, amma ba mu ji an sako 'yan acaɓa ciki ba. Muna roƙon mai girma gwamna a taimaka a inganta mana wannan harkar sana'a, mu muke biyan haraji yau da kullum.
Ga wakilin ƙasa Gambara kenan. Masaki leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwaram domin ɗauko kalaman shugaban ƙungiyar mawaƙan yankin Aja, Alhaji Adamu Jamsu Gogira Jini, ga shugaban ƙaramar hukumarsa.
Sun yi marka markan alheri kwana 2 da ya wuce, an gwangwaje matasa da naira 50,000 50,000, an gwangwaje mata da naira 30,000 30,000. Saboda haka dama shi mu mun sani dan malamai ne mai hannu duk dama, bai san rowa ba, bai san kyashi ba, kuma baya kashe waya. Saboda haka irin wayannan, mai girma gwamna, su ne 'yan siyasan da za su riƙe maka al'umma, domin ya zo ya haɗa kan Gwaram, ba gidan wane gidan wane. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya masa albarka. Gwamnan gobe in Allah iya da dan mu da mu zuba maka ruwan ƙuri'u ta dalilin wannan bawan Allah.
Wani zai mamakin cewar ita fa wannan ƙungiya ma an ji ta kwana 2 shiru sai yanzu. Ko dai wannan tallafi ya biyo ta kan yayan wannan ƙungiyar da aka fara jin aman murya?
Ko da wannan tallafi bai biyo ta kan ƙungiyar Aja Singer Association ba, ƙarƙashin jagorancin mawaka da nake yi, muna kira ga Ajawan Dutse ya yi hanzari ya fito takarar sanata. Idan kuma ya ki fito takarar sanata, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu maka shi a kotu sai ya amince. Wannan marka markan alherin da yake yana ta raba motoci da mashina, mashin sama da 300 ake rabawa karamar hukumar Gwaram. Ko da bai biyo ta kanmu ba, ai an ba da mutanen karamar hukumar Gwaram da su mora. Saboda haka ma Nura, wannan bawan Allah ba mu tura shi Abuja a banza ba, kuma shi ma Galadiman Fagan bai zama ciyaman a banza ba, bai zama dan karya kujera ba, ba masu dumama kujera ba ne.
Alhaji Adam Jamsa ko kenan. Su da yanda 'yan jam'iyyar APC yankin ke bayyana jin daɗin su da samun wancan tallafi, su kuwa al'ummar garin Dabawa da ke mazaɓar Fagan kokawa suke kan irin matsalolin da suke fuskanta, kamar yadda muka jiyo Nuhu na Dabo na bayyana irin waɗancan matsaloli.
Duk mutumin da yake kishin Jigawa, inda ɗan Jigawa ne na kirki wadda Jigawan ce a gabansa da ci gaban al'umma, ya tabbatar tun da aka kafa Jigawa ake mulkin demokaradiyya ba a yi gwamna na kirki mai taimakon mutane, mai jin tausayin mutane, mai tashi tsaye damuwar mutane ta hana shi bacci. Wannan ya kai lallai a yaba masa. Ko duk haƙƙin da ya kamata ya sauke ma mutane, tabbas yana sauke.
Akwai ƙorafin al'umma garin Daɓara ke.
A madadin gari na Daɓara. Garin a cikin kan hanya yake, misali ba wai ƙauye ne na can gefe ba. Mun hassasa ayyuka na masallaci a cikin garin wadda ƙwaya biyu daidai mun gama shi da kanmu, muka yi ƙungiya ta gari na taimakon kai da kai ka gina masallaci. Sannan muka hassasa ɗaya ɗayan, mun je mun gama shi, sai muka ga lalle ya kamata muna ƙarƙashin hukuma, ya kamata tunda har mun gina wancan mun zo wannan mun gama, mu nemi taimakon gwamnati a rufa mana, wadda muka yi iya bibiya da dan gwargwado duk gun waɗanda ya kamata mu kai kuka, mu da iyayenmu mun je mu mun kai musu kuka, amma har yanzu dai ba wani ɗan siyasa da Allah ba shi daman kammala mana.
Wani zai ce a yankin naka fa ana ji ana raban tallafi na jiƙa hantar 'yan jam'iyya.
Wannan gari yana buƙatar makaranta, ba mu da ita. Islamiyya ba mu da shi. Masallaci mu muka yi kayanmu, ginin har yanzu da ya rushe an yi an yi a mana har yanzu ba ba. Sannan muna da barazana ta ruwa a garinmu, wadda ruwa ya taɓa cin mutanen garin. Lambatu muke buƙata da bai wuce tsawon kilomita 4 ba, jawo ruwa ya koma kwari, mutanen garin nan su samu kwanciyar hankali idan damuna ta yi.
Nuhu na Daba Dabawa kenan. Daga nan bari mu leƙa garin Jidawa da ke nan karamar hukumar Dutse domin ɗauko saƙon bangajiyar iyayen ɗaliban makarantar Islamiyyar yankin, kamar yadda ɗan kwamitin iyayen ɗaliban Sani Usman Jidawa ke bayyanawa.
Mai yi wa mai girma uban ƙasa, uban al'umma gabaki ɗaya, Galadiman Dutse, ban gajiya da kuma godiya da aka aika masa gayyata kuma ya halitta da kansa ba a saƙoyi ba. Sai kuma waɗanda ya tafi da su har da ‘ya'ya da jikoki. Sai abu na biyu, ɗan majalisa jiha Honorable Tasi'u Soja kuma ya amsa gayyata ya zo da kansa. Akwai gudunmawa da ya bayan na wannan bulak guda biyu, ajujuwa guda biyu. Sannan take kuma ya tura naira miliyan 1 a cikin Akawun ɗin kwamiti. Ya ce kuma a fara gini kafin lokacin da aka ce kuɗi ya ƙare a sanar da shi. Sai kuma shi kwamishinan ilimi ya halarci gurin, sannan ya yi mana albishir da kuma waɗanda ake ɗiba wanda ake biya musu karatu kamar ƙasashen waje, yake cewa to Allah ya sa wannan makaranta ta yi nasara a ɗiba a ciki. Kuma ya yi mana alƙawarin za a gina mana aji guda biyu da kuma wannan ofis ɗin malamai. Sannan shi kuma ciyama na local government bai zo gurin ba dai sakamakon an ce bai da lafiya, amma sakonsa ya iso mu na cewar ya ba da gudunmawa ₦100,000. Al'umma da iyayen yara suka wakilto ni cewar a yi musu godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sani Usman Jidawa kenan. Musaki leƙa yankin karamar hukumar Birnin Kudu, yankin da muka jiyo mai taimaka gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, Alhaji Adamu Mai Dabino Babaldo, na fayyace irin nagartar da gwamna Malam Umar Namadi ke da ita.
Gwamnan da ya zama cacce wanda a duk Najeriya dai a yanzu duk Najeriya babu irinsa. All Najeriya a gwamnati.
Kamar menene dalilin?
Dalilai ga sunan. Na ɗaya, kaga dai dalili na farko dai ayyukan da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake. Yanzu ka duba example ka buga, ai mu makwatai ne da jihar Bauchi, amma wallahi wallahi in ka ji yadda mutanen Bauchi suke ba da mai girma gwamnan jihar Jigawa akan irin ayyukan ya ƙasar da yake, musamman tituna da gine-gine da asibitoci da makarantu, kai abubuwan da kawai.
Amma Alhaji, wani zai ce baka gani a matsayin gwamna da al'umma suka zaɓa nauyi ne dama da ya rataya a kansa?
To gwamnoni nawa aka yi wanda kuma nauyin ya rataya a kansu amma ba sa sauke nauyin da Allah tsora musu? Shi fa wannan bawan Allah, ka tuna cewa batun ana campaign yake cewa in dai gwamna wannan kujera tasa za ta zame masa alkhairi da al'ummar Jajiga Allah ya bashi, in ba za ta zame masa alkhairi ba da al'ummar Jajiga ba kada Allah ya bashi ita. To kuma sai gashi Allah a cikin yaddarsa Allah ya amsa addu'arsa, ta zame masa alkhairi, mu ma kuma 'yan jihar Jigawa ta zame mana alkhairi.
Kamar dai ko a wajen kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Kai ko dan adawa ya san mai girma gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi yana aiki, yana aiki, yana aiki, aikin da babu abin da za a ce wa wannan bawan Allah sai dai ko Allah masa jagoranci, Allah ya kare masa jagoranci, Allah ya kare riko da hannayensa.
Alhaji Adamu Mai Dabino Baballi kenan. Daga yankin karamar hukumar Kiyawa ma dai Hassan Ibrahim Katangane ke bayyana godiyarsu bisa tallafin da wakilin yankin a majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Yahaya Muhammad ya musu.
Mai girma ɗan majalisa, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Abinda kake Fulani na karamar hukumar Kiyawa ba mu abinda misaltuwa, yanzu za ka ga sakamako kamar yadda ka ba mu aiki baya, kaga babu ganda babu wani abu, to yanzu ne fa za a aiki. Mu dai ka riƙe mu amana hannu bibiyu, ka riƙe naka naka ne. Wannan muna godiya da wannan abubuwan da kake mana, ka ci gaba da dora abun alkhairi akan alkhairi.
Hassan Ibrahim Katanga kenan. Kuna su ma al'ummar unguwar Ajawa da ke mazaɓar Gurduba wannan godiya ke tafa da su, kamar yadda Sabiu Ilyasu Ajawa ke bayyanawa.
Sa wani aiki da muke gudanarwa na wutar NEPA a garin Ajawa, mai girma Honorable da Haya Maliya ya ba mu taimako wanda ba za mu manta da wani taimako na shi ba. Allah ƙara mai lafiya, muna godiya ta musamman.
Sabiu Ilyasu Ajawa kenan. Daga nan karamar hukumar Dutse ma, Siraja mai zoben kwaɗiya ne muka jiyo na godiya ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kan irin shugabannin da ya samar a wannan yanki.
Ka fitar mana da shugaban karamar hukumar Dutse wanda yake a jihar Jigawa ba mu da makamancin Dr. Malam Sibi Abdullahi. Don haka ma nake kira da mai girma gwamna, idan za ka yi garan bawul kai sabis, mu dai ina kira da mai girma gwamna a cire mana Dutse local government banda ita.
Saboda me?
Domin mai girma shugaban karamar hukumar Dutse mun gamsu da mulkin sa, al'ummar karamar hukumar Dutse sun gamsu da Dr. Malam Sibi Abdullahi.
Wai Nasira yake lokacin da wasu ke cewa
Duk ayyukan da ake buƙata a karamar hukumar Dutse Dr. Malam Sibi Abdullahi ya gama mana shi. A yanzu na gaya maka Malam Nura, idan aka ce aikace aikacen Dr. Malam Sibi sai mun fito mun bayyana yayi kaza yayi kaza, wallahi ba zai lissafu ba. Dan haka mai girma gwamna, mu dai mun yadda cewar Dr. Malam Sibi Abdullahi ya cancanci lambar yabo, kuma muna son
kuma kun yarda cewa akwai ƙananan hukumar da za su sauya kenan.
Ba ma so a ce zaɓe ya zo a ce Dr. Malam Sibi bai dawo mana ba. Haka nake son kamsalolinmu irin su Honorable Abdul Wahab Nasiru Kuda, irin su Honorable Gambo da Yani ɗin nan. Mai girma gwamna, wayannan mutanen sun yi mana komai.
Siraja mai zuba kwaɗe kenan. Da gwamnan Maleka wajen ziyarar da matasan tsangayar Jingina suka kai wa SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, domin bayyana masa matsalolin da yankin ke fuskanta, kamar yadda guda daga cikin matasan yankin ke bayyanawa.
Mun zo gaban shi ya mana jagoranci zuwa girma gwamnan. To muna miƙo kokon baranmu da gaisuwa kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, muna fama da hanya, hanyar mu tana ba mu matsala a kowane irin lokaci, muna da ramuka da rairayi. Sannan gadan mu ta shigowa ita ma ta karye kamar abin da ya faɗa, hanyar mu ta karye. To mun samu dai mun gyara wani gurin, amma muna miƙo kokon baran mu a taimaka a yi mana hanya. To sannan matasan tsangayar Jingina suna miƙo kokensu ta ɓangaren abubuwa da dama da dama. Muna da matsaloli daban-daban.
To amma wayannan su ne karo na farko da muka shigo wannan karan, kuma muna tare da injiniya a kowane lokaci. Injiniya namu ne, muna ganin aikace aikacen shi. Da magoyin bayan jam'iyyar PDP ne ni, amma yanzu na koma jam'iyyar APC. Matasan tsangayar Jingina suna miƙo kokon baransu. Injiniya ya yi mana makaranta, ya yi mana burtsatse, ya yi mana sola, muna da haske sosai da sosai.
Bayan jawabin nasu sai gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango ke cewa zai iya ƙoƙarinsa wajen miƙa wannan koke nasu.
Irin wannan gangami da kuka yi na dubban mutanen da kuka zo gidana, muka zauna da kuma ka tattauna batu domin ba da kulawa akan tsarin shugabancin mulki na gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi. Gaskiya ina farin ciki da wannan zuwa da kuka yi, kuma ba dan koyo ba inda ne farin ciki da ganku zunzurutun matasa. A taƙaice dan kiran da zan yi shine, na farko dai a zauna lafiya, na biyu a ci gaba da haɗa kai, na uku a zauna lafiya da gwamnati da hukuma, a bi doka da oda, kuma a zauna lafiya banda hayaniya banda rigima. Sannan a ci gaba da ƙoƙarin yaɗa manufa wajen yin katin zaɓe, kamar yadda ga sunan zahiri kuka zo da katin zaɓe full, ga sunan da yawa a hannayenku, ba dan koyo ba da nuna zahiri na ji daɗi. Ina tabbatar da in Allah ya da wannan kuka na kuna hanya da girma gwamnan jihar Jigawa daman kudurar kuduransa leƙe-leƙen irin wannan abu ya ga ya taimaka. Na yi imani inda ya san yadda hanyar ku take wahalhalu haka, to ba za a kai wai wannan lokacin mu ma za a yi. To yanzu muna fata mai girma gwamna in ya ji wannan kuka ya sa a cikin tsarin za a yi domin taimaka muku tare da taimakon karamar hukuma don inganta wannan hanya taku. In Allah za a ci ribar demokaradiyya kuma za a amfani abin da ma ba a san da shi ba, alfarma na Muhammadu.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. A madadin dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garuda, injiniya Ayuba Aminu Dutse, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.